Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To ƴan uwa, barkanmu da wannan lokaci kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai suna Mu Gyara Mata, wanda cibiyar Kazimiya Herbal Medicine Center take ɗaukar nauyin kawo muku akai-akai. To kamar yadda kuka sani kuma kamar yadda muka saba, mukan kawo muku hanyoyi da za ku yi amfani da su ku magance matsalolinku a gida ba tare da kun sha wata wahala ba. Wanda insha Allahu a wannan bidiyon za mu yi magana akan wata fa'ida mai tasiri, ko kuma in ce wata fa'ida mai ƙarfi wadda za ku iya amfani da ita ku magance matsalolinku cikin sauƙi a gida ba tare da kun sha wata wahala ba. Na san akwai fa'idoji da dama, akwai fa'idoji daban-daban wanda za ku iya amfani da su. Wasu mun sha kawowa, wasu kuma muna kawowa, wasu kuma mun kakkawo a baya. Kuma yanzu ma za mu ƙara kawo su saboda yanda suke da tasiri kuma suke da matuƙar fa'ida, wanda in Allah ya yarda in dai an yi amfani da su za a samu waraka a matsalolin da muka faɗa cikin sauƙi ba tare da an sha wata wahala ba. To akwai abubuwa da dama, akwai abubuwa da dama wadda suna da tasirirrika daban-daban. Ga wani magani da za mu kawo na ƙarfin maza, wani magani ne na ƙarfin maza da za mu kawo shi wanda in Allah ya yarda in dai kuka yi amfani da shi to za a samu waraka. Maza da suke fama da matsalar rauni ko ƙanƙancewan gaba ko kuma gabansu ya koma ɗan ƙarami saboda yanayin matsalar sanyi ko kuma matsala ta basir ko kuma dai yanayi yakan iya sawa namiji ya kasa biya ma mace buƙata yadda ya kamata. To amma dai ya kamata a ce an duba wani abu. Wannan abun kuwa shi ne lokacin da namiji ya gaji, to gaskiya ba ma ya ciki daga cikin ɗabi'an namiji in ya gaji ya iya biya wa mace buƙata yadda ya kamata, kuma ba kowane namiji ba ne yake da wannan ƙarfin jikin ko kuma in ce yake da wannan tasirin. In dai namiji ya gaji sosai, misali ya dawo daga tafiya ya gaji sosai, ko kuma ya dawo daga aiki ko kuma ya dawo daga kasuwa ya gaji sosai, to ba yadda za a ce wannan namijin zai iya biya wa mace buƙata ko kuma zai iya gamsar da ita yadda ya kamata gaskiya. To shi ya sa muka ce to bara mu kawo wannan sirrin, sirri ne mai ƙarfi. Kun ga kenan ya kamata na farko a kiyaye lokacin da namiji ya gaji ba lokaci ne wanda mace za ta neme shi ba, ko kuma lokaci ne wanda shi da kanshi zai nemi mace, domin idan ya nemi mace ko kuma idan mace ta neme shi to ba za a samu biyan buƙata yadda ake fata ba, yadda ake so ba. To dole ne idan namiji zai kusanci mace ya kiyaye ba lokacin da yake a gajiye ba. Yawwa, to wannan haɗi ne wanda za a yi amfani da shi, wanda in Allah ya yarda in dai an yi amfani da shi za a samu waraka a cikin matsalolin rauni na maza ko kuma rashin ƙarfi ko kuma rashin kuzari. Insha Allahu za a samu waraka cikin sauƙi ba tare da an sha wata wahala ba. Abubuwan da za a nema shi ne namijin goro za ka nema aƙalla guda uku. Idan ka samu namijin goro guda uku, sai ka samu lemon tsami shi ma aƙalla guda uku. Namijin goro guda uku, lemon tsami guda uku, su ne abubuwan da za a yi amfani da su wanda insha Allahu in dai an yi amfani da su za a samu waraka. Sai yanda za a yi shi ne idan aka samu namijin goron nan aka ɓare shi, aka ɓare namijin goron nan ko kuma a yadda yake ma, za a sa shi a turmi ne da lemon tsamin nan a ɗan jajjaga. In aka jajjaga namijin goron, shi kuma lemon tsamin sai a yayyanka shi. A jajjaga namijin goron, misali a ɗan daddaka shi namijin goron, sai a ɗebe shi, sai a samu lemon tsami, sai a samu ruwa kamar kofi 4 ko kofi 5, sai a zuba a tukunya, a sa lemon tsamin nan, a sa namijin goron nan, a dafa shi, a tafasa shi sosai. In aka dafa shi aka tafasa shi sosai, to sai a sauke shi in ya dahu kenan, sai a sauke shi. Idan aka sauke shi sai ana ɗiba ana sha kofi ɗaya da daddare. Mutum zai ke sha kullum, ya sha kofi ɗaya kullum, ya sha kofi ɗaya. In dai matsala ce ta rashin kuzari ko kuma baya iya biya wa matarshi buƙata yadda ya kamata, to insha Allahu in dai yana shan wannan haɗin zai dawo ya samu kuzari, sha'awan shi ta dawo, sannan ya samu ƙarfi, ya zamana baya kawowa da wuri. Idan gaban shi da yana komawa ya noƙe, to insha Allahu zai samu waraka cikin sauƙi ba tare da ya sha wata wahala ba. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha tamu domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. Kada ku manta, idan wannan bidiyo ya burge ku, muna roƙo da ku danna mana alamar like. Mun gode, mu haɗu a bidiyo na gaba.